Ina baka tabbaci, kafin ƙarfe 12 mun ci zaɓe.
Ko suwa kenan?
Mu 'yan jam'iyyar APC. In ka kalli appointment ɗin da aka samu a arewacin Najeriya nan, kashi 75 ya biyo baya ne ta ƙarƙashin Alhaji Ibrahim Kabir Masari, saboda recommendation da yake badawa na jajircewa da mutanen da aka ba appointment. Mu 'yan jihar Katsina, tsakaninmu da mai girma shugaban ƙasa sai dai godiya. Saboda dukkan nau'i, baba na jagora ya gama yin magana cewa duk abin da ya kamata a yi ta fuskar appointment an riga an yi. Dukkan abubuwan da ya kamata a yi, shugaban ƙasa haihuwar shi kawai ne ba a yi a Katsina ba. To in ka tsaya ka kalla, ba Katsina ba, duk inda aka ɗauki wani key mutane aka ba su wasu mukamai, to ba lallai sai mai girma shugaban ƙasa ya zo ba ake tunanin za a aiwatar da abin da ya kamata a yi. Duka kowa jagora ne, akwai buƙatar kuma kowa ya wakilci mai girma shugaban ƙasa, ya wakilci kanshi, ya wakilci al'umma a inda yake kamata.
Tun da ka yi wannan batu, kamar yadda shi mai girma Honorable Ibrahim Masarin ya magana akan cewa suke basu ba al'umma ba, shin kana kallon cewa mutanen da basu ba al'umman ba, shugaban ƙasa ya kamata ya sake ya sauya su kamun nan da 2027?
Kusancin da Alhaji Ibrahim Kabir Masari yake da mai girma shugaban ƙasa ya jawo ma arewa alheri marasa adadi, musamman ta fuskoki daban-daban akan abin da ya shafi ayyukan bunƙasa ƙasa, ayyuka na al'umma da kuma ci gaban yankin baki ɗaya.
To ai wani zai ce kila shi shugaban ƙasa bai da wani tsari ne, sai abin da shi wazirin shi kenan ya gaya mai kenan.
Akwai policy wanda ita ƙasa gaba ɗaya, dama shugaban ƙasa yana zuwa da policy, tsare-tsaren da aka gudanar da za a ci gaba da mulki a kanta. Mai girma Ibrahim Kabir Masari yana taimaka min shugaban ƙasa akan harkokin implementing, a tabbatar da wannan ƙa'idoji, policy da aka kawo su, an yi su kuma an yi don a samu nasara. Saboda in ka kalli wannan gwamnatin tamu mai albarka, duk policy ɗin da mai girma shugaban ƙasa ya kawo, policy ne tun daga an ka kalli hidimar tattalin arziki, quite alright, 'yan ƙasa da yawa sun yi kuka, amma in ka tsaya ka kalla daga ƙarshe, wannan policy ɗin ya zama alheri, saboda tattalin arziki, recently masana tattalin arziki suke faɗin cewa Najeriya tattalin arzikinta ya farfaɗo fiye da tunanin mai tunani. So wannan kenan. Sannan kuma a matakin da aka taho yanzu, akwai manya-manyan hanyoyi wanda na ɗaya daga cikin abubuwan more rayuwa da 'yan ƙasa ke amfana da shi, a ce akwai hanya mai kyau. Idan ka tsaya ka kalla misali, za ka ga akwai hanyoyi da dama wanda ake gudanarwa. Akwai wanda aka bada, aka yi approving ma ba daɗewa don a je a ci gaba da domin mutane su samu sauƙin rayuwa akan harkoki daban-daban.
Kamar waɗanne da wanne kenan?
Akwai hanya ta ana construction na hanyar Katsina Dutsen Ma Kankara, yanzu haka an bada approval a yi ta.
Sannan amma kamun mu kai ga wucewa a wannan gaba, mun san a lokutan baya akwai wani ɗan jam'iyyar adawa wanda a nan jihar Katsina shi ke gudanar da aikin, inda kuma aka dakatar da wannan aikin. Kana so ka ce aikin an sake maido shi kenan misali?
Kwarai da gaske. Wannan aiki, duk ayyukan da suka zama aiki ne na baya wanda aka dakatar saboda wasu dalilai, saboda rashin inganci da ya biyo baya daga baya, amma yanzu matakin da ake kai, mai girma shugaban ƙasa ta hanyar mai babban mai ba shawara Alhaji Ibrahim Kabir Masari, hanyoyi daban-daban wanda suka yi linking gurare daban-daban a faɗin Najeriya nan an zo an bada su kuma an ci gaba da yi. Akwai construction na Zaria Malumfashi Road da aka bada a yanzu haka. Sannan kuma akwai continuation na aikin Daura da ake Jibiya Maradi Railway, wannan titin jirgin ƙasa da ake ta yi.
To amma an ka ce haka, shi titin jirgin ƙasa, ai wasu zai iya cewa tun lokacin mulkin tsohon shugaban ƙasa marigayi Muhammadu Buhari kenan aka ba da aikin, kuma aikin yana ta tafiya misali.
To aiki ya tsaya, amma yanzu aiki ya ci gaba da yi. Ba don komai ban ka tsaya ka kalli ita kanta APC, dalilin da yasa mu muka take kwano muke ganin cewa lallai ya kamata mai girma shugaban ƙasa ya ida wa'adin shi na biyu, karo na biyu. In ka tsaya zaka kalla cewa idan aka ce an samu wani akasin abubuwan da aka to, jam'iyyar duk da za ta zo ba ta iya ci gaba da aikin alheri da ake yi ba. Girma shugaban ƙasa, in ka kalli kamar jiha ta Katsina, ya ba da ma'aikata da, I mean, appointment kala-kala. An ba da appointment barkatai wanda mutane da dama da aka ba appointment ɗin, bai kamata a ce a layin da aka taho akwai ɗaya daga cikin 'yan Katsina wanda suke kokawa ba. Idan ka kalli irin appointment ɗin da aka bada wanda mai girma jagora ya lissafa kuma a bayyane suke, akwai da dama wa'anda suka je suka kwanta ba su zo cikin al'umma ba a matakin da ake kai yanzu. To amma yanzu wannan magana ta ƙara zaburarwa, saboda in an yi maganar mai girma shugaban ƙasa, shi babban waziri Alhaji Ibrahim Kabir Masari wakilin shi ne, kuma duk inda aka taho aka sauka kan layi, a shirye yake da yi magana don a zo a yi abin da ya kamata. Ba taɓa samun ɗan siyasa a jihar Katsina irin Ibrahim Masari ba, wanda ya amfanar da al'umma, ya kuma taimaki al'umma, sannan kuma mutum ne wanda ya ɗauki mutane da daraja. Me yasa na ce haka? Idan ka tsaya ka kalli Alhaji Ibrahim Kabir Masari, Akwai appointment, in ka kalli appointment ɗin da aka samu a arewacin Najeriya nan, kashi 75 ya biyo baya ne ta ƙarƙashin Alhaji Ibrahim Kabir Masari, saboda recommendation da yake badawa na jajircewa da mutanen da aka ba appointment. Idan ka dawo jihar Katsina, zaka ga 89% na wanda aka ba appointment mutane ne wanda shi Alhaji Ibrahim Kabir Masari shine jigo, ta ƙarƙashin shi aka samu wannan appointment ɗin. Sannan kuma idan ka tsaya ka kalli area of human development, akwai wanda bai da ikon zuwa, barin tunda ina magana ne yanzu da kai, wanda bai da iko, bai iya hawa mashin, ta sanadiyar Alhaji Ibrahim Kabir Masari yanzu yana iya hawa mota. Wanda bai iya hawa mota yanzu zai iya hawa jirgi.
Shi ya sai masu misali kenan.
Very good. To abin da nake so, tunda an biyo ta nan gurin, ina maka nihin cewa akwai waɗanda ba su iya samun aiki na a zo a gani a yanzu a halin da ake ciki yanzu. Ba mu san adadin irin mutanen da Alhaji Ibrahim Kabir Masari taimaka ba a faɗin Najeriya yanzu. Ba mu san irin abubuwan raya ƙasa da Alhaji Ibrahim Masari ya gudanar ba a Najeriya. Ba mu san adadin masallatai da ya gina ba a faɗin Najeriya. Sannan ba za mu iya gaya maka adadin mutanen da ya taimaka da jari ba a faɗin Najeriya.
Da mene ne kake kallon shi Ibrahim Masari zai iya tunkarar al'umma ya ce a zaɓi shugaba Bola Ahmed Tinubu kai tsaye?
To alhamdulillah, na ji daɗin wannan tambaya a wannan gaba. A APC da muke kalla muke cikinta babbar jam'iyya ce wadda ta haɗa da mutane da dama. Akwai gwamnoni, akwai 'yan majalisu na sanatoci, akwai reps, akwai ministoci da sauransu. To collective responsibility ne, nauyi ne na al'umma yake ya rataya akan wannan mutane, ba babban jagoran mu kaɗai ba. Nauyi ne na Alhaji, na dukkan 'ya'yan jam'iyyar APC su tashi don su tabbatar da nasarar da aka samu ta da sa.
To yanzu misali, ka san mutane na koke-koke cewa akwai matsin tattalin arziki, ga yunwa. Za ka ga yanzu musamman lokacin damunan nan mutane za ka ga tafasa suna ɗiba suna amfani da su a matsayin abinci. Kana kallon mutanen da da ƙila suna da kuɗin da za su sayi abinci da mene ne, yanzu suna cin irin tafasa ɗin nan ko wasu abu makamancin haka, za su iya zaɓar Bola Ahmed Tinubu, duba da ka bayyana cewa ƙila ya yi titi, ya yi kaza, ya yi kaza?
To alhamdulillah, in an yi magana akan yunwa da ka zo da ita a wannan gaɓai, ba Bola Ahmed Tinubu ba ne ba farkon shugaban ƙasar Najeriya. Ban so in ce maka babu yunwa, amma kuma tun da aka ƙirƙiri Najeriya zuwa yanzu dole wani yana jin daɗi, wani kuma yana ɗan wani yana da ƴan matsala ta yau da kullum. Magana abinci da ake yi, magana abinci, ba za a ce ba abinci ba, akwai abinci a ƙasar nan. Akwai abinci. Sannan kuma na yi maka magana akan policy da mai girma shugaban ƙasa ya taho da shi. An taho da shi ne da kyakkyawan niyya don a bunƙasa tattalin arziki, rayuwa, a samu sauƙin rayuwa. Kuma a matakin samun sauƙin rayuwa za ka gane cewa dole ne sai an koka kafin a samu sauƙi. Wannan shine abin da nake kallo.
Wane ƙarfin gwiwa kake da shi na cewa Bola Ahmed Tinubu zai iya lashe zaɓe a 2027?
Wannan ko shakka babu, in Allah ya yarda, Allah ya kai mu lokacin gudanar da wannan zaɓe da zai zo nan da ba daɗewa ba, jam'iyyar APC a dukkan matakai, tun daga mai girma shugaban ƙasa har zuwa ƙarshe wanda za su tsaya takarkarin nan gaba ɗaya, in Allah da ina baka tabbaci kafin ƙarfe 12 mun ci zaɓe.
Ko suwa kenan?
Mu 'yan jam'iyyar APC.
To yanzu misali, wane kira kake da shi, ko kuma a ce wane shawara zaka ba Bola Ahmed Tinubu akan misali yanayin tsarin yadda yake tafiyar da mulkin?
Ba zan iya ce maka komai na tafiya daidai 100% ba, tunda shi ɗan adam ne mai girma shugaban ƙasa. To amma abin da ke da muhimmanci, kullum ana kallon ina ne aka fi rinjaya. Mu kamar mu da muke arewacin Najeriya, musamman ni ɗan jihar Katsina da nake gaya maka wannan magana, mu 'yan jihar Katsina tsakaninmu da mai girma shugaban ƙasa sai dai godiya. Saboda dukkan nau'i, babana jagora ya gama yin magana cewa duk abin da ya kamata a yi ta fuskar appointment an riga an yi. Dukkan abubuwan da ya kamata a yi, shugaban ƙasa haihuwar shi kawai ne ba a yi a Katsina ba. To in ka tsaya ka kalla, ba Katsina ba, duk inda aka ɗauki wani key mutane aka ba su wasu mukamai, to ba lallai sai mai girma shugaban ƙasa ya zo ba ake tunanin za a aiwatar da abin da ya kamata a yi. Duka kowa jagora ne, akwai buƙatar kuma kowa ya wakilci mai girma shugaban ƙasa, ya wakilci kanshi, ya wakilci al'umma a inda yake kamata.
Tun da ka yi wannan batu, kamar yadda shi mai girma Honorable Ibrahim Masarin ya magana akan cewa suke ba su ba al'umma ba, shin kana kallon cewa mutanen da ba su ba al'umman ba shugaban ƙasa ya kamata ya sake ya sauya su kamun nan da 2027?
To ai wato in ka tsaya ka kalli siyasa, siyasa ci gaban al'umma ake.
Kuma wai misali tunda su ɗin shi Honorable Ibrahim Masarin ya ce ba su irin suke ba su tallafi al'umma ba. So kana ganin shugaban ƙasa zai iya ya sauya su da wasu misali don ganin an tallafi al'umma ɗin?
To ni a nan kiran da zan yi, a kira zan yi ga su wa'anda aka ba wannan mukamai baki ɗaya a wannan gaɓar da ake yi. Kiran da zan yi ko shine su sani cewa yanzu kowa ana nan ana kallon performance ɗin shi.
Kuma duk achievement da zaka samu, zaka ga ana samun shi ne based on irin gudunmawar da ka bada. So in an taimake ka a jam'iyyar APC, an baka kujera, ka je ka kwanta baka yin abin da ya kamata, to kai kanka ko ce akai ka dawo ma, zaka ga cewa ba za ka samu ƙwarin gwiwa ba. Ya zama wajibi mai girma shugaban ƙasa ya baka kujera, ya taimake ka, ka zo ka taimaki al'umma. Kuma bai kamata a baka kujera ba a ce mutane suna kuka. Idan ka kalli jihata ta Katsina yanzu, mai girma gwamnan jihar Katsina Dr. Dikko Umar Radda yana yin abubuwan taimaka ma al'umma bakin gwargwado, kuma an samu nasarori bakin gwargwado. So bai yiwu mai girma gwamnan jihar Katsina ya ɗauki mukami ya baka, kai ka je ka kwanta. To idan an ƙyale ka ba a ɗauki mataki akan ka ba, to kenan an goyi bayan cewa ba a son a taimaki al'umma. Wanda nake da yaƙini mai girma shugaban ƙasa da kuma makaraban shi da mai girma jagora Alhaji Ibrahim Kabir Masari suna nan suna kallon dukkan abubuwan da za a to wanda za su zama nakasu, suna kuma ɗaukin mataki akan shi, sannan kuma suna kallon abin da zai zama nasara, ana ƙara ƙarfafawa in Allah ya yarda.
DW Hausa, Hausa, Hausa.